Makamin nukiliya, makamin da ya haddasa wasu yaƙe-yaƙe a duniya, ya kusa kai wasu ƙasashen duniya gwabza yaƙi tsakaninsu, ya kuma kai ga sawa wasu ƙasashen duniya matsanancin takunkumi. Magana nake akan hatsabibin makamin da ya fi kowane makami haɗari a duniya, makamin nukiliya. A nan ga jerin ƙasashen duniya da suka mallaki makamin nukiliya da kuma waɗanda ake zargi da mallakar shi. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Domin koyon video editing, graphic design, AI videos da duk wani abu da ya shafi content creation, za ku shiga group ɗinmu na WhatsApp. Koyarwar kyauta ne, link yana bio. Please ku yi wannan video liking. Okay, number 1, ƙasar America ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1945. Number 2, Soviet Union, ko mu ce Russia a yanzu, ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1949. Number 3, Burtaniya ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1952. Number 4, Faransa ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1960. Number 5, China ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1964. Number 6, India ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1974. Number 7, Pakistan ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 1998. Number 8, North Korea ta mallaki makamin nukiliya ne a shekarar 2006. Ƙasashen da ake zargi da mallakar makamin nukiliya: Ƙasar Isra'il, wadda ake zargi ta mallake shi tun a tsakanin shekarar 1967 zuwa 1969, duk da yake ba a tabbatar ba, amma wasu bayanai da wasu hujjoji da aka samu sun tabbatar da cewa ƙasar Isra'il tana da makamin nukiliya. Sai kuma ƙasar Iran, wadda wasu ke zargin ta mallaki makamin nukiliya, duk da yake ba a tabbatar ba zuwa yanzu. A bidiyo na gaba za mu yi muku bayanin yadda kowace ƙasa ta bi ta mallaki makaman nata na nukiliya. Wannan Duniyar Fikira ce, fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗe a bidiyo na gaba.